Alhamdulillah wallazi amara bil dhikr wassalatu wassalamu ala afdal man zakara Allah nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ɗan uwa masu girma, hudubar mu yau ya taƙaita ne akan ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala, zikiri. Zikiri shine ambaton Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan ibada ta zama to babban ibada da kuma lada masu yawa da kuma sauƙi. Zikiri na da sauƙi, ba dogon karatu ne ba, ba wani dogon ilimi ne ba, illa harshenka ya dinga kaɗuwa yana ambaton Allah. Kana gidanka, kana inuwa, kana ma'aikatanka, kana kasuwanka, kana cikin mota, kana tuƙi, duk abin da kake ciki za ka ambaci Allah. Hatta kana kwance za ka ambaci Allah. Ku mala'iku za su dinga rubutawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabi waɗanda suke ambatonsa, ya ce waɗanda suke ambatona suna tsaye, suna ambatona suna zaune, suna ambatona suna rigingine, suna kwance a halin jin daɗi da ni'ima. Yazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubi wa yatafakkarun fi khalqis samawat. Suna tuna irin wannan halitta da Allah ya na sammai ba a banza aka yi su. Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka Allah, ka tsarkaka da dukkan abin da ake haɗa ka da shi na shirka. Faqina azaban nar, Allah ka tsare mu, mun ambace ka, ka tsare mu daga wutan jahannama. Sahabbai da suka yi wannan addu'an, domin ayoyin da suka biyo wannan ayoyin addu'a ne. Rabbana rabbana rabbana, sai Allah ta'ala ce fastajaba lahum rabbuhum anni la udiyu amala amilin minkum min zakarin aw unsa. Allah ta'ala ce mun ansa addu'an saboda sun yi zikiri, sun yi ambaci Allah, sun wato ainihin roƙi Allah, Allah ta'ala ya ansa. Fastajaba lahum. Haka zikiri ibada ce babba. Idan mutum yana cikin tsanani ma ana buƙatar ya zikiri. Babu tsananin da yafi kana gaban maƙiyinka ana yaƙi, ko takuba da takuba, ko adda da adda, ko bindiga da bindiga. Domin lokaci ne na kawai ko ka rayu ko ka mutu. Ya firgita ɗan adam, kisa ɗan adam baya son abin da zai kai shi lahira, duk imaninsa. To a wannan lokacin ma sai Allah ta'ala ce to fa kar fa a manta da zikiri. Idan kun haɗu da abokan gaba kuna bugawa, Allah ta'ala ce ku ambace ni. Ko da sallah ya gagara na kabbara kai raka'a huɗu kana kallon alƙibla, to zikiri kar a manta da shi. Ya ku masu imani, idan kun haɗu da maƙiyanku a fagen fama ana bugawa, fazkurullaha kasiran. Allah ta'ala ce ku kafu, fasbutu wazkurullaha kasiran, ku ambaci Allah ambato mai yawa, za ku rabauta. To yanzu da ake cikin wannan tsanani na komai yayi tsada, to akwai buƙatar a koma ga ambaton Allah. Ai ta zikiri, babba yayi, ƙarami yayi, shugaba yayi, mabiya su yi, masu kuɗi su yi, talakawa, ai ta zikiri. La'alla Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana sauƙi, domin ya ce ku ambace ni sai na ambace ku. Yanzu an ce kana za a baka lambar shugaban ƙasa ka kira shi ya biya ma bukatunka, ai za ga kowa yana cikin wannan lambar. To ga lambar mahaliccin kowa ya ce a kira shi, shi zai ansa, amma an ki. Fazkuruni, kai tsaye ba tsayawa, Allah ta'ala ce azkurukum, zan ambace ku. Shi yasa sahabbai ba su sha irin wuyan da muke sha ba, saboda su ba su ɗauki duniya wata tsiya ba. Abin da suke so alaƙa su da Allah ta zanto a ɗinke ba a ɓarke ba. Shi yasa duk wani tsanani idan ya zo ba ya damun su, saboda ba ita bace alƙiblar su. Mu kuma da ke duniyan ne kuma a same ta ba, to sai a shiga ɗimuwa, kuma a rasa inda za a samu mafita, dan ga mafitan ba za a bi shi ba. Zikirin Allah mafita ce gabaki ɗaya na matsaloli. Shi sa duk girman sallah idan ka idar da sallah Allah ta'ala ce a ambace shi. Duk girman azumi idan ka ƙara azumi Allah ta'ala ce a ambace shi. Walitukabbirullaha ala ma hadakum. Duk girman haji Allah ta'ala ce idan kun ƙare, fa iza qadaytum manasikakum, kun gangaro daga Arafa za ku tafi wato Muna wajen jifa, fa iza qadaytum manasikakum fadhkurullaha, ku ambaci Allah ka zikrikum aba'akum, kamar yadda Laraba suke ambatan iyayensu.
Saboda su Larabawa sun fi kowa sanin nasaba. Balarabe yaro ƙarami ɗan shekara 10 sai ya gaya maka kakanninsa guda 10. Mu ajamawa da an tambayi mutum ya faɗi babansa, kakansa, kakan shi ke da guda biyar ya tsaya, ba zai motsa ba. Su zai gaya maka har 20 na kakanninsa. Sai Allah ta'ala ce to ku ambace ni, ku ambaci Allah kamar da kuke ambaton iyayenku, kakanninku, ko ma fiye da haka. Fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Sai ce wasu duniya suke nema, wasu duniya, wasu kuma suna neman duniya da lahira. Sai Allah ta'ala ya ce amma mu mutanen ƙwarai mu nemi duniya, mu nemi lahira. Bai hana duniyan ba, a hada duka biyu. Kai sai Allah ta'ala ya ware ma 'yan haji domin aikin su ya cika, aka ware masu kwana 3 na musamman, ba fita ba ko zuwa ko ina, saboda kawai su zikiri. Zikiri kawai za su. Ayyamun ma'adudat, faman ta'ajjala fi yawmaini fala isma alayhi wa man ta'akhkhara fala isma alayhi liman ittaqa wattaqullaha wa alamu annakum ilayhi tusharun. Wa'annan kwanukan guda 3 ko 2 zikiri kawai za ka yi cin abinci. Sai ya zamanto ko baka je ba an baka daman kai ta zikiri ba iyaka. Yasa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu kalmomi ƙwaya biyu ba su da nauyi akan harshe. Domin akwai wasu abubuwa da zaka samu yayi nauyi akan harshen wani kabila ko wani kabila. A wayannan kalmomin in ji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba su da nauyi, kowa yana iya faɗin su. Sa'annan suna da nauyi gobe kiyama akan mizanin mu. Idan aka ɗora maka kowannen su, sai mizanin ka na alkhairi ya zama babba, ya tara ma damammakin shiga aljanna. Sa'annan kuma Allah yana son wayannan kalmomin, yana son ya ji muna ambaton su, muna faɗin su. Menene wayannan kalmomin? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Wane ne cikin musulmai ba zai faɗin wannan kalmar ba? Kowa zai iya faɗi. Amma sai mutum ya awa ɗaya yana surutu akan Najeriya, yana la'antan shugabanni, yana la'antan kowa, yana kawo shi bai wannan zikirin ba. Ko ba wannan surutun da bata gyara Najeriya ba. Bal gwamna ma bai ji ba, sanata ma bai ji ba, shugaban kasa ma bai san da ita ba. Saboda haka mu dage ga abin da zai ba mu sakamako mai girma gobe kiyama. Duniya an riga an gama, an gama. Nan waje ne na neman lahira. Kalma masu sauƙi. Manzon Allah sai ce da in ce in faɗi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar ya fi min duk abin da rana ya haska a duniya. Duk filayen Abuja kaf da filayen Najeriya kaf da motocinta da komai nata, wa'annan kalmomin sun fi arziki da albarka gobe kiyama gare ka akan wa'annan abubuwan gaba ɗaya. In ji Rasulullahi. To waye talaka a cikin mu? Babu talaka, sai dai wanda ya talakantar da kansa. Ya ƙi ambaton Allah. Duk motar da ta wuce latest, idan ka faɗi wannan kalmar an baka sau dubunta wanda ba za ta ƙare ba, wancan kuma za ta ƙare. Duk gidan da aka yi an baka dubban dubanta saboda wa'annan kalmomin, amma ba za a yi ba saboda shaɗan ya hana. Ko ba dogon karatu ba ne, ba sai ka sauke wani dogon, a'a ba wani karatu, kawai ka faɗa mala'ika ya rubuta maka. Shi yasa manzon rahama ya ce idan kun ga alamar mutuwa da yan uwanku, ku tilasta musu, ku wajabta musu, ku sa su su faɗi kalma. Ba yanda ake ce mana a gida wai in mutum zai mutu a dinga cewa la ilaha illallah yana ji ba. A ka ce wane ma'azu, ka ce la ilaha illallah. Haka yake a sunna. Ba yadda ake cewa wai kai ta faɗi sai ya je ya faɗa ba. A kira sunansa, wane ka ce la ilaha illallah. Idan ya faɗa sai a daina surutu a wajen. Idan ya kawo wani abu kuma a sake kiran sunansa a ce wane, domin kalmar larabci laqinu, ku gaya musu faɗi. Shi sa manzon rahama ya ce duk wanda ya kasance kalmar da ya faɗa ta ƙarshe la ilaha illallah ya shiga aljanna. Ba ma zai shiga ba, ya riga shiga aljanna. Saboda girman zikiri, kalma ce ta zikiri. Kuma malamai suka ce duk wanda yake yawan faɗin la ilaha illallah to zai faɗe ta a ƙarshen rayuwarsa. Shi sa abubuwa da dama masu sauƙi mun nisance su, mun fuskanci rigingimu wanda ibtila'i ne akan mu. Rigingimun Najeriya ibtila'i ne akan Najeriya. Najeriya arzikin da Allah ya mana da ba dan ibtila'i ba, duk ƙananan ƙasashen da ke kewaye da mu ya kamata mu dinga ciyar da su.
Saboda arzikin da Allah ya mana. Amma da ibtila'i ya faɗa kanmu, da mu da shugabannin da mu talakawa duka, to mu koma ga ambaton Allah. Allah mai canza yanayi ne. Idan mun canza, Allah zai canza mana. Idan mun ƙi, to abin ba kyau. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ambaci siffofin musulmai ya ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina, aya har ƙarshe mai tsawo, sai ya ƙare da zikirin Allah. Yace wa zakirina Allah kaseera wa zakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Masu zikiri maza da masu zikiri mata, Allah ya masu tanadi na gafara da babban lada. Malamai suka ce aljanna. To hattara, kar ka kirkiri wani zikiri wadda ba Allah a ciki, ka dinga kiran wasu aljannu ka ce kana zikiri, ko ka kewaye kanka da wani zikiri wadda ba ta da asali ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk zikirin da zaka yi, ka nemi Annabi Muhammad sai zanto shi baka wannan zikirin. Idan wani malami ya ce zai baka zikiri, to ya baka na Annabi Muhammad, domin ibada ce ba a wasa da ita. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya sanya mu cikin masu cikawa da wannan kalma ta la ilaha illallah, Allah ya sanya mu cikin masu ambaton Allah, Allah ya yaye mana fitintunu da rigingimu da muke ciki a wannan ƙasa, sauran ƙasashe na musulmai gaba.